Yanzu-yanzun wasu rahotanni da muke samu na bayyana cewa a kwanan nan ne gwamnatin Amurka ta sanar da cewa tana dab da ɓullo da wasu dokoki na hana 'yan Najeriya da Ghana da wasu ƙasashe 34 shiga cikin Amurka, ko da kuwa suna da cikakken izinin shiga ko kuma ci gaba da zama a ƙasar bayan kwana 60 da suke aikinsu. A cewarsa, wannan sabon tsarin shiga Amurka, wanda a yanzu ake gyarawa, ya zama manufa ta ƙasar da gwamnatin shugaban ta ɓullo da ita da nufin ƙara tsaurara tsaro. Ƙasashen da ake ganin dokar ba ta shafa sun haɗa da Najeriya da Ghana da Nijar da Senegal da Jamhuriyar Benin da Burkina Faso da Kamaru da Ivory da Masar da Gabon da Tanzania da Gambia da Ethiopia. Wa'adin haramcin na kwana 60 ya samo asali ne daga sabon umarnin da ofishin shugaban ƙasar ya bayar ne da nufin tsaurara tsaro da kuma kama waɗanda abin ya shafa ta hanyar hana ƙaura da ƙasashen da ake ganin ba su da cikakken tsarin tantancewa da waɗanda bizarsu ta ƙare suka ci gaba da zama, da waɗanda ake ganin hatsarin tsaro ne zamansu a Amurka ko kuma ana zargin su da alaƙa da ta'addanci. Amurka ba ta baiwa gwamnatocin ƙasashen da dokar za ta iya shafa wannan wa'adin miƙa tartibin matakin da suka ɗauka na shawo kan matsalar tsaro da bayanai akan matsalolin da Amurka ta nuna damuwa da su akan baƙin haure 'yan waɗannan ƙasashe da ke zaune a Amurka. Wannan wa'adin kuma wata dama ce da hukumomin na Amurka suka baiwa ma'aikatan da ba 'yan cirani ba, waɗanda aka kore su daga aiki ko kuma suka bar aiki a Amurka don kansu. Hukumar Shige da Ficen Amurka ta ce an bayar da wannan wa'adin ne a matsayin wata dama ga wasu ma'aikatan da bizarsu ba ta baƙi ba ce domin su ci gaba da zama a Amurka yayin da suka shigar da buƙatar sauya matsayin bizar tasu zuwa wadda ba ta baƙi ba ce. Ministan Harkokin Wajen Najeriya kuma shugaban Kwamitin Shiga Tsakani da Tsaro na ECOWAS, Ambassador Yusuf Tuggar, ya bayyana damuwarsa a kan yadda waɗannan sabbin matakai na hana shiga Amurka za su shafi ƙasashen Afirka, musamman Najeriya. Ministan ya ce ma'aikatarsa na aiki ba ji ba gani a kan duk wata matsala da aka gano wajen tantance 'yan ƙasarsa da ma mayar da su Najeriya, kamar yadda takardar da Amurka ta aika musu ta buƙata. Haka kuma, mai taimakawa minista na musamman a kan harkokin yaɗa labarai Alkasim Abdulƙadir ya shaidawa BBC ƙarin bayani cewa takardar da ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta aika wa ofishin jakadancinta ta umarce su su duba irin matakan da ƙasashen ke ɗauka na inganta tsarin tantance matsayin 'yan ƙasarsu da ke Amurka ba bisa ƙa'ida ba. Abin da Abdulƙadir ya ce, Najeriya na aiki tuƙuru da haɗin gwiwar sauran hukumomi domin magance matsalolin.